Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna Magada Annabawa, wanda Hujjatul Islam wal Muslimin Ashek Harun Abdulsalam yake gabatar mana. Akarmakallah, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barka malam, muna godiya.
To, Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, masu kallo, kamar yadda kuka gani, Allah ta'ala ya ba malam dama halarta wannan fili domin ci gaba da shi wannan bahasi kamar yadda kuka sani. Wanda a zama da ya gabata, idan ba a manta ba, malam ya kawo mana ɗaya daga cikin manyan malamai ko kuma maraji'ai na makaranta mabiya Ahlul Bait alaihimussalam, wanda shi yake bayani ko kuma aka tambaye shi dangane da yadda wasu suke gani, misali suna ɗaukar su matsayin musulmi amma su ba su ɗauke su matsayin musulmi ba. Shin su ma su bi su, ma'ana su ɗauke su cewa su ma ba musulmi ba? Saboda haka mun ji amsa da malam ya karanto mana. Insha Allah za mu ci gaba da wannan bahasi wanda kuka sani shine akan haɗin kai insha Allah. Yau ma malam ɗin za mu zo mu koma wajen shi insha Allah domin ci gaba da shi wannan ɓangare wanda yake yana da gayan muhimmanci, musamman wannan yanayi da ake ciki a wannan duniya insha Allah. Malam, ban san ba ko za ku ɗan ƙara yi mana muraja'a dangane da wannan bayani wanda wannan malami ko wannan marji'i ya yi saboda gayan muhimmancinsa. Wanda idan muka yi duba muka ga cewa da za a samu misali a ce shi ne ake, ma'ana ake taƙalidi shi kenan, kaga babu sauran wata rigima ta wani janibi kenan tsakanin musulmi da musulmi insha Allah.
Na'am. Insha
To saboda haka za mu so ku ɗan yi mana tilawa tare da masu kallo don mu ƙara fa'idanta insha Allah.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na'am, Malam Abdullah, kamar yadda kuka gabatar, bayaninmu ya kasance game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi.
Na'am.
Sannan kuma bayanan da muka tattauna zama da ya gabata, kamar yadda kuka ishara, mun yi bayani game da abin da ya shahi sashen fatawowi na malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihimussalam game da abin da ya shahi yadda ya kamata ya zamanto sun yi mu'amala kuma sun zauna da mutanen da suka saba da su.
Na'am, gata malam. Na'am.
Sannan sabawan ma ba wai sabawa ba mai sauƙi wanda tana aiwa ya zamanto ke da mutum ya ɗauke ka a matsayin musulmi. A sabawa wanda yake mai tsanani sosan gaske, wanda mutum yana hukunta cewa ka hita daga cikin da'irar addinin musulunci.
Ya Allah.
Watan inda suke zaune, suna tattare da mutane ihtimali mai ƙarhi wanda suka tarbiyyantu a cikin makaranta ta Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Suna ganin cewa su mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimussalam kahurai ne. Saboda haka suna tambayan Yawwa.
Kamar yadda suke faɗi a saman mimbar wasansu.
Saboda haka su wannan mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimussalam suna tambayan wannan marja'i, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya. Yana cewa suna tambayan shi kan cewa to su ma haka ya kamata su mai da martani, su ma su ce su ma kahurai ne, ko ya kamata su yi?
Allah. Ya
To wanda muka yi, mun yi bayanai daban-daban game da wannan matsala ɗin, wanda a ƙarshe shi ansan da ya ba su, wanda muka ce ya kamata ya zamanto abin koyi ga sauran maraji'ai da kuma wanda suke ba da fatawa.
Na'am.
A duk lokacin da aka tuntube su, su san irin ansan da za su ba da, musamman a irin waɗannan matsaloli wanda suna da hassasiya sosan gaske, kadiyan kafurta wani da kuma hidda shi a cikin da'irar addinin musulunci.
Akwai haɗari.
Saboda haka yake cewa ma dama waɗannan mutane sun furta shahadatain, musulmi ne.
Allah. Na'am.
Saboda haka haramun ne taɓa zubar da jinanensu, haramun ne cin dukiyansu, haka nan kuma wato ba tare da yardansu ba kenan, haramun ne zub da mutuncinsu da abin da ya kama da haka. Saboda haka duk wani haƙƙoƙi wanda musulmi yake da shi suna da shi.
Allahu akbar.
Kuma bai kamata ba su su biye musu ba a cikin irin wannan mu'amala ɗin, su su yi aiki da faɗan Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Na'am. Allahu akbar.
Sannan kuma ya ce su yi aiki da faɗan Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina.
Allahu akbar.
A gani, saboda haka ya ce ku yi aiki da waɗannan bayanan suna nan a cikin Alkur'ani mai girma, wanda ya nuna kenan ba wai saboda mutum akwai ƙiyayya tsakanin ku ba ko abin sa zai zamanto ka kasa masa adalci.
Ƙwarai. Abin na ji zafi. Misali an kafirta ni, to ni ma in hau munbari sai in kafirta.
Shi ne ka mai da martani irin wannan.
Ya Allah.
Saboda haka ya ce ku je a masallatayensu ku yi sallah tare da su, idan wani baya da lahiya cikinsu ku je ku gaida shi, idan wani ya rasu ku je jana'izan shi.
Allah.
Kuma mun ce wannan shine magana, shine abin nan bayanan da su kan kansu a'imma da ma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya suke aikatawa.
Koyarwa. Allahu alaihi wasallam. Na'am, gafarta malam.
To saboda haka kenan fatawa ce wadda ta hakikatan ta fatawantu saboda ta ɓuɓɓugo ne daga dalilai wanda suke tabbatattu daga Alkur'ani mai girma da kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma bayanai na ma'asumai alaihi wassalam.
Eh, gaskiya. Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
To wannan hakikatan abin koyi ne, sauran maraji'ai su ma haka ya kamata. Kuma umuma muna gani maraji'ai na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam game da abin da ya shahi haɗin kan al'ummar musulmi sun ba da fatoyi sosan gaske wanda yake shajja'a wannan mawqifin kuma yana tsawatarwa game da abin da ya shahi rarrabuwa da kuma nisantan juna.
Eh. Allah. Na'am.
To kuma muna iya ganin shi cikin fatoyi daban-daban na marajai na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam a wannan lokacin. Al misali, idan za mu duba akwai ainihin watan fatawan Ayatollah Sistani, Sayyid Sistani hafizahullah, wadda wannan fatawa shi ma kusan ya ba da ta shekara 19 haka da suka wuce.
Na'am. Allahu akbar.
Tun tarihin wannan fatawa na kuma zuwa Muharram 14 ga watan Muharram shekara na 1428.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Aka mai tambaya game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi da kuma yadda za a bi zamanto an kore fitina ta ta'ifiyya.
Eh. Na'am.
Watan kenan fitina ta ainihin watan ɓangaranci tsakanin musulmi da musulmi.
Wato tsakanin musulmi da musulmi ya zama akwai aminci, akwai abin nan taimakekeniya, a daina jifan juna da ƙage da sharri da sauransu abubuwa.
Shi ne. Na'am, na'am. Shi ne. To kaga shi abin da yake cewa yadda ya fara da shi aka tambaye shi kan wannan matsala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ambaci wannan aya wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Jami'an wa Allahu akbar.
Ka gani. Sannan ke tamurul ummal islamiyya bi zurufin asiba. Tun wannan lokacin shekara 19 suka wuce.
Eh. Ya Allah. Eh.
Cewa al'ummar musulmi tana ainihin watan cikin wani yanayi wanda yake mai wahala sosan gaske. Wa tuwajihu azamatin kubra. Sannan tana fuskantar azama, ƙalubale masu girma. Tahaddiyatin ha'ila.
Ya Allah.
Tamassu hadiraha wa tuhaddid mustaqbalaha. Wanda yanzu abin nan rayuwanta na yanzu shine ya shaye shi, sannan kuma yana tahdidin mustaqbalkin ainihin watan al'ummar musulmi.
Kafircin duniya ya yi kan.
Yake cewa wa yudrikul jami', kuma kowa yana idraki wal hal hazi a cikin irin wannan yanayi madal haja ila rasi sufuf.
Eh.
Wata matuƙan buƙatuwa ya zuwa ga ainihin watan matse sahun musulmi da kuma daidaita sahunsu, wa nabzul furqa, haka nan kuma da ni wato yin watsi da ainihin watan rarrabuwa, wal ibtiad anin narati ta'ifiyya, haka nan kuma da nisanta daga ainihin watan cece kuce wanda suke tada rigingimu na ƙungiyanci da ɓangaranci, wa tajannub an itharatil khilafat al mazhabiyya, da nisantan itharan saɓanin da adda kwai, wato farfaɗo da ainihin watan saɓanin da adda kwai tsakanin mazhabobi.
Allah. Allah. Na'am. Allah. Eh. Na'am. Eh.
Saboda haka yana cewa tilkal khilafat, waɗannan saɓanin, allati mada alaiha qurun mutatawila, wanda ainihin watan karnoni masu yawa sun wuce akan su, wala yabdu sabilun ila halliha bima yakunu mardiyan wa maqbulan ladal jami'.
Ya Allah.
Sannan babu wani hanya wanda yake nuna cewa za a iya kaiwa ya zuwa ga wata natija wanda zai iya gamsar da kowa. Saboda kowa na kallon ɓangaren shi ne.
Eh. Ya Allah. Mhm.
Kowane mazhaba yana ganin shi ne ke kan daidai, kowace ƙungiya tana ita ke kan daidai.
Yana ganin shi ne. Mhm.
Saboda haka wannan tsawon ƙarnoni haka aka tahi, kuma ba tsammanin za a kai zuwa ga wani natija wanda zai yarda da kowa.
Mhm.
Amma abin da ake yi shine fala yanbaghi idan itharatal jadal. Kenan bai dace bai zamanto kenan an ainihin watan tada wannan jidalin haulaha kharija itar al-bahs al-ilmi ar-rasin, wajen bahasi na ilimi wanda yake ainihin watan mai ƙarfi.
An ƙara. Mm. Mm.
Ka kenan a cikin da'iran bahasi na ilimi ana iya yin wannan.
Eh.
Kamar shigen bayanin da muka karanta na Ayatollah Subhani hafizahullah zaman da ya gabata.
Sosai. Zama eh ƙwarai haka ne.
Mun ce don da cewa shi ya yi rubuce-rubuce sosan gaske a babin aƙida da kuma difa'i ga mazhabi na Ahlul Bait alaihi wassalam, amma duk da shi yana cewa a nisanci irin waɗannan maganganu da suke tayar da fitina.
Sosai haka yake. Mhm, mhm.
In ma za a yi bahasin su, to ya zamanto ana bahasi ne na ilimi kuma a cibiyoyi na ilimi a inda ya dace, ba ko ina ba.
Ƙwarai. A mahallin shi eh. Mhm.
Wannan shine abin da yake faɗi kenan. Yana cewa la siyama annaha tamassu usuluddin, musamman ma wannan annaha la tamassu usuluddin, kan cewa waɗannan saɓanin da adda kwai mafi yawa ba wai cikin usul ba ne na addini wa arkanul aqida, haka nan kuma ba cikin rukunai ba ne na aqida.
Mm. Allah. Mhm.
Kenan a usul an haɗu.
Eh.
Shi ne ke cewa fa innal jami' yu'minuna billahi al-wahid al-ahad, kowa iman da Allah ce Allah ɗaya ne ba da abokin tarayya.
Mhm. Ƙwarai. Mhm.
Wa bi risalatin nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi, haka nan kowa yarda da saƙon manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda ya zo da shi alqur'ani kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
Wa bil ba'ad, haka nan kuma kowa yarda da kiyama, kowa yarda da makoma.
Mhm. Allah.
Wa bi kaunil qur'an, sannan kuma da kasancewan shi alqur'an karim allazi sanahu Allah ta'ala min at-tahrif, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake shi daga ainihin watan a harrafa shi, a canza shi daga yanda yake.
Mm. Ƙwarai. Mhm.
Ma'a sunnatin nabawiyya ash-sharifa, tare da sunnan annabi sallallahu alaihi wa sallam mai girma.
Alaihi wasallam. Na'am.
Masdaran lil ahkam shar'iyya, kowa yadda da su a matsayin su ne masdar na hukunce-hukuncen shari'a.
Allah.
Sannan wa bi mawaddati ahlil bait alaihim wassalam, sannan kowa yadda da wajabcin son Ahlul Bait alaihim wassalam, babu saɓani.
Mhm. Ƙwarai. Ba saɓani. Mhm.
Kake wannan sun haɗa musu san gaske.
Mhm.
Wa nahwu zalika, da ire-iren waɗannan abubuwa, mimma yashtariku fi hal muslimun amatan, abubuwan da mafi yawan musulmi suna musharaka a ciki.
Mhm.
Saboda haka wa min hada a'imul islam, haka nan kuma akwai gimshikai na ainihin watan musulunci kamar as-salah was-siyam wal Hajj wa ghairiha.
Mhm. Allah.
Wannan duk an haɗu ba wanda yake da saɓani.
Duka an haɗu gabaki ɗaya eh.
Kenan in aka yi tarkizi a nan wurin, kamar da yake cewa yana cewa fa hazil mushtarakat hiya al-asas al-qawim lil wahdat al-islamiyya.
Mm. Ƙwarai.
In kana neman tushe na haɗin kan musulmi, wannan shine tushen mai ƙarhi wanda ainihin watan ya haɗa duk musulmi.
Mm.
Fala budda min at-tarkiz alaiha li tawthiq awasir al-mahabba.
Mhm.
Kenan dole ana buƙatan ayi tarkizi a kansu in hana son a ƙarfafa ainihin watan alaƙa na son juna wal mawadda baina abna'i hazil umma.
Ƙwarai. Na haɗin kai. Mhm. Allahu akbar.
Kenan wannan shine da muna bayanin hanyoyin da malamai suka yi ishara kansu wanda za a bi su kai mutane zuwa ga wannan haɗin kai.
Mm. Ƙwarai.
Kuma sun tsamo waɗannan hanyoyi, sun gano waɗannan hanyoyin ta hanyar ko Alkur'ani mai girma ko sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam ko bayanai na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Wato kenan alal ihtiramil mutabadal, da akan asasin girmamawa, ka girmama ni, ni ma in girmama ka.
Mm. Ƙwarai.
Kai zamanto ɓangare guda.
A gudu tare a tsira tare.
Saboda haka ko wanda suke sa'ayin ganin cewa sun haɗa kan musulmi, kada ya zamanto kawai ɓangare guda ne.
Mhm. Mm.
Idan misali wata jiha ta ziyarci wata jiha, to ana buƙatar wannan jihan ita ma ta ziyarci wannan.
Eh. Ta zama ita ma tana fa'al. Ta zama eh.
A ga sun je misali inda suke, yanda aka ziyarce su ma ya zamanto sun yi ziyara.
Mhm.
Wannan yana da ƙarfi sosan gaske wurin tabbatar da kada zamanto ɓangare guda ne.
Kuma tabadul tsakanin a ya zama ɗarafai ne.
Ɗarafai ne.
Mhm.
Kuma ihtirami ya zamanto mutabadal wa ba'idan anil mushahanat wal muhatarat al mazhabiyya wa ta'ifiyya ayyan kanat anawina.
Ƙwarai. Na'am.
Duk a nisance duk wani abin da wani tsanani ko abin nan adawa ko abin da zai iya halkar da ainihin watan matsaloli na ainihin watan mazhabanci da ƙungiyanci.
Wato malam kuna so ku ce, afwan, kamar misali sai a ga malamin Shi'a ya je ma ya ziyarci malamin ɗariƙa.
Na'am. Yawwa.
Haka kuma malamin ɗariƙa sai a ga ya je ya ziyarci malamin
Wa bil aks shi ma ya je ziyara. Na'am. Wahabiya misali shine duk ɓangarori ya zamanto suna ziyartar juna.
Wahabiyya misali. Mhm. Kowa ya riƙa tashi, Eh, ana rige-rige.
Wannan yana da tasiri sosan gaske.
Na'am malam.
Yana da tasiri. Kuma na'am, wannan ziyaran wani lokaci tarurruka kawai ba su iya su wadatar. Kamar yanzu aka ce ana taro sawa a ɓangaren su Ahlus Sunna ne, a ce misali ko a Saudiya aka yi taron don za a haɗu har da 'yan Shi'a, ko a ce misali an yi a Iran ko a Iraki, duk kowa zai haɗu.
Eh. Mhm. Eh. Eh. Mhm. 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 Eh.
Wannan yana mahallin shi, amma inda suke rayuwa ɗin nan, yawwa, to zamanto akwai wannan ziyara tsakaninsu.
Mhm. In an koma gida. Na'am. To Allah.
Wannan yana ƙarfafa wannan janibin sosan gaske.
Na'am.
Kuma su mabiya in suka ga su manyansu suna irin wannan alaƙa, kaga kenan ba wani maganan cewa a kafurta juna ko kuma a tada fitina ko abin da ya kama da haka.
Cewa eh, ƙwarai. Mhm. Mhm. Eh.
Yana da tasiri sosan gaske.
Na'am. Wato duk wani saɓani a ajiye shi a yi aiki.
Shi ne, shi ne.
Yanzu wannan me ake cewa huɗubobi da aka daɗe shekara shekaru ana yi a maida su yanzu a yi aiki.
Na'am. Shi ne ayi aiki saboda aikin shi yake da muhimmanci a ɗabbaka abin da ake faɗa.
Mhm. Mabiya su gani. Eh. Na'am.
Wannan yana da muhimmanci sosan gaske.
Akramakallah.
To saboda haka yana cewa fayanbaghi li kulli harisin ala rifatil islam wa ruqiyil muslimin an yabdhula ma fi wus'ihi fi sabil at-taqrib bainahum والتقليل من حجم التوترات الناجمة عن بعض التجاذبات السياسية لئلا تؤدي إلى مزيد من التفرق والتبعثر وتفسح المجال لتحقيق مآرب الأعداء الطامعين في الهيمنة على البلاد الإسلامية والاستيلاء على ثرواتها.
Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. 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 Na'am. Allah.
Yace saboda haka ya dace, ya wajaba akan duk wani wanda yake kwaɗayin musulunci ya ɗaukaka. Da mun ce wannan mas'alan ga wanda ya damu da maslahan musulunci na gaba ɗaya.
Mm. Allah. Wanda yadda eh cewa gaskiya ne.
Kuma wannan shine abin da manzo yake so ga al'ummar shi.
Mhm.
Bayan shi ya zamanto sun yi sa'ayi wurin ɗaukaka addinin musulunci, sannan kuma da ci gaban musulunci. To ya zamanto ya zuba iya abin da yake iya zubawa na ƙoƙari wurin ganin cewa ya kusanto da musulmi sashen su ya zuwa sashi.
Mhm. Allah.
Mutum ba ƙaramin aiki ba ne.
Gaskiya ne.
Aiki ne wanda yake da ɗimbin lada sosan gaske, kamar da muka ga yanda Imam Ali alayhi salam yana cewa ya yi wannan saboda neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah, eh, ya bar haƙƙinsa.
Ya haƙura.
Allah don a samu kusa.
Ko da zalunci zai afku a kan shi ne shi kaɗai khasatan ya yadda.
Mm.
In har ya zamanto al'umma za ta ainihin watan rayu a cikin aminci kuma za ta rayu a cikin adalci, to shi kenan wannan ya wadatar, buƙatan shi ya biya.
Allah. Allah. Malam kenan idan muka ƙara duba wannan magana ɗin, ma'ana idan muka ga cewa rashin haɗin kan musulmi kenan a taƙaice kawai suna duba maslahar kansu ne.
Shi ne dama.
Shi ke kawo cikas, shi ke kawo tarnaƙi.
Shi ne maslaha. Idan mutum ya dubi misali maslahan ƙungiyar shi ko mazhabar shi ko aƙidar shi, to bayan da za a yi zamanto kenan yanzu yana kallon kuma maslahan musulunci na gaba ɗaya.
To. To. Mhm. Mhm. Inna lillahi. Eh.
Dole yana buƙatar ya ɗauka kan cewa maslahan musulunci na gaba ɗaya yana gaban wannan maslaha na ɓangaren shi.
Allah. Eh. Wanda shi yake gani a eh. Misali a jiya.
Saboda musulunci ya haɗa kowa da kowa ne.
Eh Allah, eh ba naka ba ne kai ɗaya ƙwarai.
Shi ne idan ya zamanto shi mutum ya tsuke tunanin shi yana ganin kawai 'yan mazhaban shi su ne kaɗai musulmi ko 'yan aƙidan shi su kaɗai ne musulmi, to yana da matsala.
Mm. Gaskiya sosai haka yake ma.
Saboda musulunci da'ira ce mai girma sosan gaske, akwai makarantu daban-daban cikinta.
Mhm.
Kuma dukkan wannan makarantun mafi yawan usul na addini wanda suke tabbatar da musuluncin mutum sun haɗa su.
Eh. Gaskiya ne.
Saboda haka akwai saɓani, saɓani na tunani da sauransu.
Ah. Wato malam idan na fahimci maganar ku a nan shine cewa akwai musulunci wanda yake shi ne shi musulunci kenan gaba ɗaya ne, kawai am ne.
Na'am.
Amma shi abin da ya shahi makarantu ko mazhabobi shi wannan kamar wani ɓangare ne.
Wani abu ne khas. Shi ne To shi yasa bai yiwa ka usul ɗin da kake itiƙadi da su, bai yiwa akan asasan su ka hukunta sauran musulmi wanda su kun ba su itiƙadi da wannan usul.
Na'am. Allah. Eh.
Kuma akan asasan dalili, ba wai kan asasan inadi ba.
Allahu akbar. Na'am.
Kamar su ma suna da dalilin da ya sa ba su yarda da wannan ba, kuma ba su gamsu da dalilin da kai ka tai akan shi ba.
Eh. Allahu akbar.
Saboda haka dole za ka yi ihtiramin tunaninsu a matsayinsu musulmi ne kuma ka yi hulɗa da su.
Na'am. Eh, gaskiya.
To wannan
Allah. Tun da kalma ɗin dai da ake shigowa sun faɗe ta suka shigo.
shi ne su musulmi ne. To wannan ya kamata ya zamanto mutum ya duba.
Na'am. Mhm.
Kenan idan mutum ya fahimci wannan maslahan musulunci yanzu, kenan mutum ba zai sa a yi bai hidda wani daga wannan da'ira ɗin.
Allah. Eh, na'am. Gaskiya ne.
Kamata ya yi wannan da'iran kullum ta zamanto tana ɗaukaka, tana buɗewa, saboda mutane suna shiga cikin musulunci nan.
Na'am. Ana ciki. Eh, ƙwarai.
Ba ya zamanto aikin mutum kawai ƙoƙarin ya hidda mutane ba. Kamar misali makaranta ta Ibn Taymiyyah, fikiranta shine a koda yaushe ya za ta yi ta ce wanga musulmin mushriki ne, wanga musulmin ɗan bid'a ne, wannan musulmin ya kafurta, ya hita daga da'irar musulunci.
Gaskiya. Mm. Inna lillahi. Ya Ya Allah. Inna lillahi. Mm-mm.
Kullum sa'ayansu wannan ne, ba wai tunani ba.
Akwai matsala.
In ma a ce misali wanga kuna ganin cewa musuluncin shi yana da matsala, ya za ku shigo da shi a cikin musulunci?
Mm. Ya ƙara shigowa ba.
Wannan shine rahama, shine rahama na addini wanda akan asasanta aka aiko manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Akarmakalla. Na'am malam. Eh, ƙwarai. Sosai. Ƙwarai ƙwarai. Mhm.
Saboda ai a ƙarshe ana son mutane su tsira ne.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Ahsantum, ka gani?
Laqad kana lakum kuma walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik.
Ahsantum, ka gani? To gashi nan ayoyi Alkur'ani masu yawa sosan gaske wanda suke nuna haka nan kan cewa shi wannan addini akan asasan ya zo ne da rahama kuma yana son mutane su tsira ne.
Gaskiya. Mm. Ƙwarai.
Ba wai ya zo ba ne don ya hidda mutane daga ainihin watan.
Fabima rahmatin min Allah linta lahum.
Ahsantum.
Allahu akbar.
To shine.
Mhm.
To saboda haka idan mutum ya fahimci wannan, to mutum ba zai shagaltu da irin wannan ayyuka ba.
To malam, me ke sa irin wannan wani lokaci sai a ce ai wane yana sassauci ko yana menene? Misali irin wannan baka tsananta ba, misali wasu suna ganin kamar an misali kai ka sassauta kowa ma da kowa ma gaisa kake, ko da misali su kamar ga hukuncin su misali wannan mushriki ne ko ɗan bid'a ne misali, ko kuma ka tsaya kana abu sai aga kawai misali da a ce yanzu an ce eh misali akarmakalla eh baka da kishi haƙi misali irin wannan tsaurarawa shi wannan ina aka samu shi, tunda shi ne manzo gashi yadda aka kwatanta shi.
Na'am. Na'am. Kai kaman baka da ƙarfin aƙida, baka da kishin aƙida ko baka da ta'assubanci akan aƙidanka. Haka ne sosai. Don ana shine kaga kenan wani al'amari ne daban wanda yake shigo da shi aka cikin addini. Kuma mutane akan asasan shine kuma ahsantum.
Tun daga Qur'ani ya faɗi azizan alai ma'anita harisan alaikum bil mu'minin ra'ufur rahim, ba ce aka ashadda ba, sai ashadda sai can wajen kafirai ko ashadda akar magana sahabbai ma ahsant sosai sosai
Ka gani? Ka gani Ra'ufur Rahim shine. Ka gani? Sannan kuma ruhama bainahum ko ashidda al-kufar al-kufar ruhama bainahum. To ya nuna kenan wani abu ne wanda yake an shigo da shi ne.
ba tsananta ba shine eh na'am malam.
Shi tsananin nan da ta'addanci yanzu wanda mutane suke gani.
Allah. Eh.
Saboda asasan hadafin ta'addanci menene da sunan addini?
Eh.
Shine tsoratar da mutane daga addini da nisantar da su daga addini.
Inna lillahi. Ah. Eh, tunda abin da yake ba da sosai.
Wanda yake cikin addinin ya tsani addinin, ya ji cewa ma yana son ya hita ko ya yi nadaman shigan shi.
Mhm. Inna lillahi wa inna ilaihi. Abin eh la hawla quwwata.
Wanda kuma dama yana kallon addini daga waje ya zamanto kai ya shigo.
Misdaƙin shi ya tabbata, da yana da mafhum an faɗa mai musulunci ta'addanci ne, yanzu gashi ya zama misdaƙi ya ga ana daddatsa
Hadafinsu ne shine. Ka gani? Shine. To shi yasa suna ɗaukan mutane wanda
musulmi. Eh.
masu tsanani sosan gaske a ɗabi'ansu,
Eh, akramakallah.
wanda su ba su so ma su ga ma ana rahama na addini, suna ganin ma
Eh sosai, wasu ganin suke ka susuce ne shi ya sama kake ma'amala da kowa da kowa misali.
shi ne. Kuma ko a lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam kana iya ganin haka wasu daga cikin misali sahabbai irin yadda suke ganin cewa bari su yi imalin tsananinsu akan, amma manzo yana hanawa.
Mabiya. Mhm. Gariza eh. Allahu akbar. Ah, manzo yana kwaɓas wannan ba shi ba ne mai.
Ko da ko akan mu'amala da wanda munafuncinsu ya tabbata misali.
Eh, Allahu akbar.
Wasu suna cewa annabi manzo ya bari su kashe su. Ana cewa eh na'am shine.
Allah. Duk da Qur'ani ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi.
Amma duk da haka nan suna imalin wannan tsananin nasu.
Na'am malam.
Ma manzo yake cewa kada ya zamanto mutane suna magana ina kashe sahabbaina.
Inna ah, wasu masu neman ijaza.
An san da yake shine. Su kawai su buge wuya misali.
To a ba su dama su fille ma wani kai.
To shine. To irin wannan tsananin galiban za ka samu ba wai ya shigo ne kuma ta hanyar ɗabi'un mutane, mutumin dama a ɗabi'an shi haka yake misali.
Inna lillahi. Ah. Dama can yana wajen musuluncin
Ko kuma dama wani tsari ne don a ɓata sum'an addinin musulunci.
wasu masu kwangila misali a waje.
Amma in ba haka na addinin musulunci akan asasan Dalili ne da hujja da kuma akhlaq.
Allah, rahama da jin ƙai. Allahu akbar. Na'am malam.
Saboda haka su ko wanda suka yaɗa shubha cewa musulunci ya yaɗu ne ta hanyar takobi, kaifin takobi, sun san cewa wannan shubha ta su ba ta samu shiga.
Allahu akbar.
Saboda ko yanzu a zamanin yanzu wanda musulunci yake shiga ƙasashe na Turai sosan mutane suna musulunta, babu wani wanda aka tilasta shi.
Sosai. Ƙwarai, ba jihadi aka je aka yi ba.
Shi ne. Zai karanci dalilan addinin musulunci ne ko ya ga ɗabi'un waɗanda suka mai tabligin addinin musulunci akan wannan asasin ya zama to ya yarda.
Allah. Na'am, gaskiya ne.
To wannan shine kenan muna buƙatar ya zamanto mun ɗabbaka koyarwa na addinin musulunci. Shine kawai hal cikin da yawa daga cikin kadiyoyinmu, kamar yanzu bahasin da muka yi game da ukhuwa na musulunci.
Eh, na'am, ƙwarai.
In an ɗabbaka wannan janibin, kana ganin da yawa daga cikin bahasi na karahiyya da dun zai tafi.
Eh. Ƙwarai. Innamal mu'minuna ikhwa. Sosai. Al-muslim akul muslim.
Ka gani? Shine shigan hadisin da Manzo sallallahu alaihi wa sallam, wani hadisi yana bayani.
Gaskiya ne malam. Alaihi wasallam.
Wannan hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari.
To.
Hadisin yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ce la taqata'u wa la tadabaru.
Allah.
Kada ku yanke ma junanku, kada ku juya ma junanku baya.
To. Malam afwan, nan kenan nan idan mun koma wajen malaman nahawu, kamar yadda kuka karanta kenan antum kenan da na'am kenan da ba ne ba wasu ba ke.
Sosai, su musulmi ne annabi yake magana da su, yake ba wasunsu ba, shine da ma wanda za su zo.
Na'am, gafarta malam ahsant. To.
Sannan wala tabaghadu, kada ku ƙi junanku, wala tahasadu, kada ku ma junanku hasada.
Allah. Inna lillahi. Ya Allah.
Wa kunu ibadallah ikhwana, ku kasance bayan Allah subhanahu wa ta'ala ƴan uwan juna.
Na'am malam.
Sannan ce la yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa salas.
Ya Allah. Inna lillahi. Akarmakallah.
Yanzu misali mutum shekara nawa ma zai kawo ko sallama kai mai ba zai ansa maka ba, sai yana ganin kai aqida ka bata inganta ba ko mazhaba ka bata inganta.
Inna lillahi. To shi wanga sai mu ce wannan abin nashi kamar yadda kuka ce ne.
Shine. Saboda haka muna buƙatan koyarwan mu sake maimaita wannan koyarwa ɗin na manzo sallallahu alaihi wasallam, ba kawai karanta ba da niyyar ɗabbaƙawa.
Eh, eh sosai ƙwarai ta manzo gaskiya ana buƙatar ta wannan lokaci. Sosai haka yake.
Wannan zai taimaka sosai wurin ganin cewa musulmi sun kusanci juna kuma matsaloli da yawa daga cikin matsalolin musulunci ya zamanto ya warware.
An dawo. Na'am. Ba laihi malam. Malam, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Insha Allah khairan. Ahsantum.
Za mu so mu bar ku kuɗan sarara da mun dawo insha Allah sai ya zama an ɗora.
Insha Allah. Ahsantum.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu. Za mu tafi, da zarar mun dawo insha Allah za mu haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawowa kuma muna fatan Allah ta'ala ya girmama ladanmu da naku baki ɗaya dangane da waɗannan kwanuka na tuna da shahada ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da fatan Allah ya amince mana baki ɗaya insha Allah. To za mu koma wajen malam domin ci gaba da bahasin da muke yi, wato bayani akan haɗin kan al'ummar musulmi da kuma ƙoƙarin yanayin da ake yi. Malam yake nuna mana cewa ya zama an dawo an sassauta tsakanin musulmi, an fahimci juna, wannan tsaurara da kuma shaddada abubuwa ba karantawa ba ce ta shi Alƙur'ani mai girma da kuma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka za mu koma wajen malam insha Allah domin ci gaba da wannan bahasi. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am.
Akarmakallah, kafin ku ce wani abu, in ban tuna, na tuna me zan ce kawai daga can baya cikin sahabbai lokacin manzo akwai waɗanda suke suna ƙoƙarin su nuna wannan tsananin, sai manzo ya nuna musu ba haka nan ba ne. To shin za mu ce su suna wannan abun tun da ba manzo ba ya karanta, tun da shi ne cibiya gare shi ake ɗauka, shi ne malamin kowa. Kenan a nan wannan abun ya shigo ne kaɗan kaɗan har ya zama ya yi tasiri, kamar ma har an mance karanta wata manzo kenan go.
Shine hakan yana samo asali ne ta ainihin waton gafala daga shi koyarwa na manzo sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma ayar da kuka ja ɗazu kan cewa kamar shiga gaban Allah da manzo ne.
Aha, eh, eh.
Zamanto abin da ya kamace mumini shine yawwa, abin da ya kamace mumini shine zamanto shi yana bi ne.
La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi.
Allahu akbar.
Yana jiran me Allah da manzo suka ce, sannan kuma menene manzo zai aiwatar, sannan shi ma ya aiwatar. Yana jiran inda annabi ya aza taku in ya ɗauke, sannan shi ma ya aza.
Eh.
Yana bin shi sau da ƙafa.
Ba ya zo da wata nahi, ba zai zo da wata nazariya ta daban ya ce ai ni ga abin da ke.
Shine ba ya zo da nashi tunanin shi ko kuma ya yi mu'arada kamar yadda ya faru misali tarihin manzo sallallahu alaihi wa sallam al-asaf.
Na'am. Ya Allah. Mhm. Da wasu eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Da yawa sun nuna mu'arada, suna ganin kamar ko daga gare shi ne, ko kuma suna ganin cewa wannan tasmim da ya ɗauka suna ganin ba su gamsu da shi ba.
Inna lillahi. Ya Allah.
Misalsalan suna nan da yawa. To duk wannan kauce ma koyarwa na addinin musulunci yake jawo shi.
Mhm. Mhm.
Saboda haka ko abubuwan da muke gani yanzu na rashin insijami tsakanin musulmi duk yana komawa zuwa ga rashin ɗabbaka koyarwa na addinin musulunci.
Mhm. Allah.
Idan za a ɗabbaka koyarwa na addinin musulunci kamar da Allah da manzo suka buƙata, to zai zamanto kenan da yawa daga cikin matsalolin musulmi sun warware.
Wato mana afuwa, wannan yanayin da ake ciki kamar misali wani duniya ne ta zo, za mu ce yadda ake yaƙan musulunci, musulman da kansu su suna ganin kawai suna aiki, amma su maƙiya can suna wal iyazu billah suna amfani wurin ɓata shi musulunci. Misali kamar misali a kwata a nuna yanzu an gwado mu wuri, misali za ka yi an ce Allahu akbar, to sai ga me ake cewa an firgita.
An fi kamar yanzu ya zama wani kalma na wal billah wanda alaman za a yi ta'addanci a wuri misali.
An karmo kalla. Mhm. Eh, kawai eh. Ko an tada wani bam wani wuri sai a ce, sai a yi ishara wasu sai a ce amma an ji suna ce Allahu akbar ko kuma suna larabci.
Kuma wannan dun shine an ji ana, ana kabbara misali. Shi ne saboda babban shi'ar ne shi kalmar takbir a cikin addinin musulunci, babban shi'ar ne kuma wanda yake alamta addinin musulunci, ke nuna girmama Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Eh. Mhm. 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 Mhm.
Amma yau sun ɗauke shi a matsayin makami na ainihin watan ɓata musulunci.
To. Na'am.
Ta yanda in ka ji in an yi kabbara to mutum zai juya ga tana ya ko wani abu ne sauransu.
Da an ji an faɗe shi eh.
To wannan matsala ne sosan gaske. Kuma ana neman a yaƙe musulunci ne a ƙoƙarin gaske.
Musamman kafafen watsa labaru wani lokaci suna yawan irin wannan abun da a tsoratar da musulmi.
Shi ne musamman a ausat ɗin da ba na musulmi ba.
Na'am eh.
Su wasu kawai ana son a musu ta'arifin cewa ita wannan kalma da kun ji ta to alaman ne kenan wani abu zai iya faruwa.
Kowa ya ta kansa. La hawla quwwata.
Alhali suna jin in kiran sallah ne ake zuwa ibada, wannan kalma ake fara da ita.
Mm. Mhm.
Saboda haka kuma aka maimaita a cikin sallah duk lokacin da ake wani aiki cikin sallah ɗin za ka samu ana maimaitawa. Amma don da shi suna son ya zamanto ba ta alamta duk wannan ba, kawai zamanto tana alamta ta'addanci.
Mhm. Na'am.
To wannan dole musulmi suna buƙatar ya zamanto sun tsaya kan wannan makircin.
Sun yi karatun dirasa kafin ta faɗa tarkon maƙiya.
Domin shi ne zamanto an bambanta tsakanin musuluncin da suke son su yaɗa na cewa na ta'addanci ne wanda su ne dama suka ƙirƙire shi.
Allahu akbar. Mhm.
Su musulunci iri biyu ne suka samar.
Eh, suka zo eh.
Saboda sun san cewa addini na musulunci na asali zai hana su kaiwa zuwa ga ahdaf ɗinsu.
Eh. Ahdaf ɗinsu. Mhm. Mhm.
Ba su iya su ci nasara ba ta hanyar musulunci na asali.
Eh. Mhm. Mhm.
Saboda haka sai suka ce abin da ya kamata shine su ƙirƙire wani model na musulunci.
Su yi magana da yawun addini inna lillahi.
Shine suka ƙirƙiri musulunci kala biyu.
Na'am.
Na farko musuluncin da zai zamanto baya da rahama, musulunci na ta'addanci wanda ba ruwan shi da kowa, babba ne, ƙarami ne, mace ne, ba abin da ya dame su.
Ba tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba tausayi. La hawla quwwata illa billah.
In dai ka saɓa ma abin da suke a kai to shikenan kawai za su kawar da kai. Kuma kawarwa ɗin mai muni.
La hawla.
Don kana sun sa suna iya ɗaɗɗaura mutane, su sa su a wani su banka musu wuta ko su nutsar da su ko su yi musu yankan rago.
Sai ta datsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Inna lillahi.
Kisa dai na tashin hankali.
Rashin imani ba kuma bisa asasin shari'a.
Sai su ce wannan musulunci ga suna. Wannan kenan nau'i na farko. Nau'i na biyu,
Kenan wanda ke waje in yana so ya shigo kenan me zai yi?
eh, shi ba zai shigo ya ce wannan ba abin shiga saboda ba ɗabi'an ɗan adam in dai ba fitarar shi ba ta lalace ba, ba inda za a karɓi wannan a matsayin addini.
Na'am. Eh. Gaskiya.
Nau'i na farko. Nau'i na biyu na musuluncin da su suka yaɗa kuma suke son ya zamanto shine ya musu aiki shine musuluncin da zai sallama musu.
Mhm. To.
Wasu musulunci mai rauni wanda yake bai iya yin difa'i ma ga haƙƙoƙin shi, wanda ma yake, wanda haƙƙi wanda yake mashru' nashi, wanda yake In a mustawan doka ne misali na ƙasa da ƙasa, yana da wannan haƙƙin.
Ga haƙƙo eh. Mhm, mhm.
In a mustawan hankali ne, yana da wannan haƙƙin. In a mustawan addinin shi ne ma, yana da wannan haƙƙin.
Eh. Na'am. Ta kowane janibi.
Suna son ta kowane janibi.
Mhm. Mhm, mhm.
Suna son irin wannan musulmi ya zamanto bai yi difa'i ba akan irin, ya zamanto kawai ya sallama.
Ya Allah.
Su duk abin da suka ce zai aikata.
Mm. Su sun ƙassama shi.
Suna sai zamanto kawai suna ba da doka ko suna ba da umarni, yana zartarwa.
Eh.
Yanzu kana iya cewa sha'anin da yawa daga cikin ƙasashen musulmi
Ya Allah. Mm.
kusan irin wannan sifan suke da shi.
Wannan, wannan tarkon ake saman gare shi. Eh.
Ba su da ƙudura akan ɗaukan wani tasmimi ko wani ƙarar cikin sha'aninsu na siyasa.
Kara. Mhm. Mhm. Mhm.
Ba su da ƙudura ɗaukan tasmimi a cikin sha'aninsu na tattalin arziki, cikin harkan tsaro, komi yana hannunsu, sai an gaya musu, sai sun ba da ijaza.
La hawla quwwata. Komi sai dai a musu. Eh.
To irin wannan musulunci na musu.
Mm-mm. Mm.
To musulunci na asali kuma wanda shi bai kama da duk waɗannan biyun ba. Shi ba mai rauni ba ne, yana muƙawama.
To na'am ga. Eh, kuma ba mai tsanani. Na'am malam.
Bai yarda da zalunci ba.
Mhm.
Shi ba zai zalunci ba, ba zai yarda a zalunce shi ba.
Mhm. Allah.
Sannan zai difa'i akan haƙƙoƙin shi iya inda ƙarin shi ya ƙare.
Mhm. Mhm.
Sannan kuma shi ba ta'addanci yake ba. Kuma bai yarda da ta'addanci ba.
Na'am. Mhm, mhm.
Sannan wani ba zai iya ya ja shi zuwa wannan ɓangaren ba.
Allah. Eh, saboda abu ne na karantawa.
Misali, ko ya kwaɗaitar masa misali da abin duniya, ko ya yaudare shi misali a cikin addinin shi, ko ya masa barazana, duk ba zai sa ya jawo zuwa ga wannan ɓangare ɗin ba.
Mhm. Mhm. Bai, eh, sallama. Ahsant. Mhm.
To suna da matsala da irin wannan musulunci.
To.
Kuma shine suke yaƙa. Kuma ya kamata musulmi su halka su fahimta kan cewa shi musulunci addini ne wanda yake yana ɗaukaka ne.
Mhm.
Shi wani abu bai ɗaukaka a kan shi.
Eh. Ƙwarai.
Duk inda musulmi yake ya kamata ya zamanto shi shine yake da izza.
Sosai. Mm.
Ba shi ba ne zai zamanto ya ɗauki ƙasƙanci.
Za ya zama ƙaƙa. Gaskiya.
Duk mawƙifin da zai sa musulmi a cikin ƙasƙanci yan ba mawƙifi ba ne wanda musulunci ya yarda da shi.
Mm.
Ya zamanto kenan musulmi ya ba da kai.
Ya zama ɗan bara.
Sai an rinjaye shi kawai bayan da ya iya.
Mhm, mhm.
To saboda haka yana buƙatar musulmi su kasance cikin hayyacin sosan gaske. Kuma ya zamanto sun iya tantancewa tsakanin wannan.
Mhm.
Kuma kusantan juna wani dama ne na tattaunawa da kuma ƙara fahimtar juna.
Mhm.
Wani lokaci in aka kusanci juna, wani abin da ya fahimta zai nabbaha wani wanda bai fahimta ba.
Eh. Allah. Eh, ƙwarai haka yake. Kamar yadda aka ce mumini madubin gaskiya ne.
Amfanin shi kenan. Mir'atul mu'min, ahsantum.
Mhm.
Zai zamanto kenan duk inda ake da nawaƙis, in kai baka yi iltifati ba, wani ya iltifati kan wani.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Mhm.
Cikin majal daban-daban, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren siyasa, ɓangaren tsaro, kowa da nashi tajruba na rayuwa da kuma dubaru da sauransu.
Eh. Eh. Gaskiya. Mhm. Sosai.
Wannan ƙasashen musulmi, a ce misali miliyar musulmi,
Ƙasa wallahi ma na sa. Saboda ƙasa a gaskiya.
wani irin amfani ne za a iya samu? Sannan wani makirci ne ba za a iya zamanto an yi maganin shi ba?
An gano shi ba, eh kuma sosai.
To amma ma al'asaf maƙiya sun shiga cikin musulmi kuma sun kutsa, kuma zuwa wani haddi sun cimma ahdaf ɗinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta yanda a yau suna iya su yi tahdidin ƙasar da suka ga dama, su mata barazana ko su sa takunkumi.
Inna lillahi. Ƙwarai. Da takunkuma. Ko. Mhm.
Abubuwa da dama na zalunci wanda kowa san zalunci ne kuma bayan da aka iya.
Sosai ko a yaƙe ta ko a da sauransu.
To babu wani hal illa kawai zamanto musulmi sun haɗa kansu.
Mhm.
In suka haɗa kansu, lokacin zai zamanto sautin su guda, mawƙifin su guda.
Allah.
To lokacin su ƙarhi ne kuma barazana ne.
Eh, gaskiya. Gaskiya ne. Za zama sanada.
Lokacin suka hito da kalma guda suka yi magana, dole zamanto maƙiya ya saurara.
Ya saurara.
Amma ya zamanto wani ɓangare wane ya magana, wancan shi ma a ce ya magana, wane kaza, babu sauti guda, babu jagoranci guda, ko matsala, ko matsala.
Inna lillahi. To Allah ya taimaka.
To wannan dole shi yasa ba su son magana kan haɗin kai, saboda sun san zai kai ya zuwa ga wannan jagoranci guda ne.
Ah, zai rusa wancan.
Ko yanzu shine abin da ake barazana, in ba don wasu ƙasashe na musulmi ba wanda
Sun fara falka. Ko dai tukunna.
a'a, su suna ganin cewa mutum yana kwaɗayin maƙamin da bai cancanta ba misali.
Akramakallah. Inna lillahi. Ya Allah.
Mutum ya san cewa misali shi wannan ba shi bai da wannan maƙamin hakikatan.
Eh. Wai wannan matsayin bai kai shi ba.
Saboda shi matsayi wani lokaci mawaƙif ɗinka a muƙabil ɗin ahdas da yawa wanda suka faru, shi yake baka wannan mustawa ɗin.
Eh. Eh. Mhm. Mhm. Eh.
Kamar ƙasar da ta yin difa'i a duk lokacin da aka taɓa musulunci, dole ita za ta samu wannan mawƙi'iyya na jagoranci.
Eh. Gaskiya. To wanda su kuma wasu.
Shi ne su kuma sun san wace ƙasa ce. Kuma yau har maƙiya sun shaida cewa ƙasar da take difa'in musulunci yau kawai.
Eh.
Na ji da wani malami da ke Ahlus sunna ne ma, yana cewa shi baya da jagora ba jagorancin Iran ba.
Mhm. Eh. Allahu akbar.
Wato Ayatollah Ali Al-Khamenei hafizahullah.
Hafizahullah wa ra'ahu.
Wato suna yana ganin cewa shi kawai shi ɓangaren shi, shi ɗan sunna ne, ba shafi'i ne, amma yana ganin jagoran shi wannan shi ne jagoran shi.
Wato shi haƙiƙa ya ba wancan ɗa'ifiyar da aka Allahu akbar. Ahsantu.
Saboda me? Saboda mawaƙif ɗin shi na tsawon lokaci da ya yi musulunci difa'i wanda ba a samu wani wanda ya yi irin haka nan ba ko wata ƙasa wanda ya haka nan.
Eh. Da yawa musulunci eh. Mhm.
To ana buƙatar mutum ya yi insafi.
Gaskiya. Mm.
To shi sa wasu ƙasashe suna kwaɗayin cewa ya zamanto su suke da wannan sadara ɗin, kuma ba su yi wani aiki ba na a zo a gani.
Ah, kamar musabaka. Astaghfirullah.
Musamman ana tuhuman su da ayyuka na goyon bayan ma maƙiya wurin kisan musulmi.
Wato khiyana kenan, wal iyaz billah.
Shi ne da dalilai wanda suke tabbatar da hakan.
Mhm, mhm.
To yana su suna jin tsoron maganan haɗin kai saboda ya zai kai zuwa ga jagoranci guda.
Ah, eh su.
In ya kai zuwa ga jagoranci guda kuma bahasin khilafan musulunci da daular musulunci shi ma zai zo.
Mm, ƙwarai.
To zai zamanto kenan akwai babban daula da kuma imperatoriya wadda ba za a iya fuskance ta ba.
Mhm.
Ba su wannan saboda haka za su zuba ƙoƙarinsu ta kowane hali ganin cewa musulmi kansu bai haɗu ba.
Kuma maƙiya suna kallon kuma eh. Inna lillahi.
Ko musulmin ƙasa guda ma kansu ba zai haɗu ba, balantana musulmin duniya.
Da tashwidi eh an riga na gari guda ma.
In shi ne to yana buƙatar ya zamanto kenan a sa ilahi amin.
Allah kai. Allah dai ya tausaya mana malam.
To wannan shine bayanin da Ayatollah Sistani hafizahullah ya yi shekara 19 da suka wuce, kuma ba shakka akwai bayanai nashi wanda suke sabbi mutum zai iya bibiya, zai iya gani game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi da muhimmancin shi da kuma nisantan rarrabuwa da sauransu.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Eh. Gaskiya. Mm. Gaskiya ne.
To haka nan akwai bayanai, misali akwai bayanin Al-Imam Al-Khomeini
Mhm. Rahmatullah.
Quddisa sirruhu, shi ma akwai bayani da yake game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi.
Mhm. Na'am.
Yana ishara zuwa ga wata nukta sosan gaske mai muhimmanci.
Afuwan malam, kafin ku tafi cikin wannan abu.
Na'am.
Ni ban san ba wasu misali me suke fahimta da an ce haɗin kan musulmi misali suna ganin kamar wasu ba su tunanin dama Ƙur'ani da sunna ta ma'aiki ta yi bayani kan shi. Kawai sai su kalli wannan mutumin shi da ya ce a haɗin kai misali. Me ke sa haka nan? Ba su kallon abin da faɗi ne.
Shi ne matsala, shi ne dama wasu kan ba son al'amarin.
To wasu kawai gabansu na faɗuwa.
Sannan suna ganin in wannan al'amarin ma zai tabbata ko to dole ƙarƙashin jagorancinsu ne.
Eh. To, ah.
Ko wanda suna ganin cewa bai kamata ma a ce misali wagga ƙasa ita ce ta yi mubadaran ƙadiyyan haɗa kan musulmi.
Wani. Akramakallah. Haɗin kai. Allah. Ah.
Saboda suna ganin ba cancanta ba, ko a mustawan aƙida suna ganin tana da matsala, aƙidan ta ba daidai ba ne misali.
To. Mhm.
Su ne aƙidan su ya inganta kuma su aka ya kamata a ce sun fara yin wannan al'amarin amma kuma ba su yi ba misali.
Mhm.
To shi ne matsala.
To.
Ya kamata mutum ya dubi musulunci ne kuma ya dubi manfa'an da musulunci zai samu.
Mm. Hmm.
Wannan ko da ko daga wane ne wannan bayanin ya zo.
Eh. Ƙwarai.
Ma dama yana cikin da'irar addinin musulunci.
Eh, tunda abun nan kunu ma'a sadiqin aka ce.
Eh, shi ne. Amma mutum ya ɗauki cewa shi dole shi sai ya samu imtiyazi kuma shi ba wani sa'ayi da ya yi wurin ganin cewa wurin wanda zai ba shi wannan cancanta ɗin shi ne aiki ne.
Mm, tunda abu ba tambari ba ne ake ba, aiki ne ake a
To shi ne ma al'asaf sai su duba ko kuma a ce misali to ai wanda yake wannan maganan aƙidar shi kaza ne ko mazhabar shi kaza ne, saboda haka bai isa ba ya musulunta tukunna.
ɗan kaza ne. To. Ah. La Allah, inna lillahi.
To sannan su ba za su yi wannan kira ɗin ba.
Kai. A su ba za su haɗa ka a ce a zo a haɗa ba tunda 'yan haka ne ai su ma sai su shirya.
Ba su. Shi ne.
Su gayyaci malamai ƙasashe daban-daban.
Sau da yawa waɗanda suke sha'awan haɗin kai ɗin idan suka zo za su zo da aƙidansu.
Eh. To. Mhm.
Su kuma ba shirye suke su karɓe su da aƙidansu ba, dole sai sun dai bar aƙidarsu su zo su yi irin nasu. Wannan kuma ba shi ba ne ma'anan haɗin kai ɗin.
Mm. Mm.
Ma'anan haɗin kai ɗin kamar da muka yi bayani yana nuna ya zamanto kuna da mawƙifi guda a matsayinku na musulmi.
Eh. Ƙwarai.
Duk da bambance-bambancen aƙida da mazhabi da adakwai tsakaninku, kuna da mawƙifi guda.
Kamar siyasa a ƙasa ba gashi nan ba ana zaɓar Kiristoci, ana zaɓar Musulmi, amma ai bai hana cewa kowa ranar da zai tafi masallaci ko coci ya tafi ko.
Shi ne yau haɗin kai kenan a mustawan ɗan ƙasa.
Yau yauwa 'yan ƙasa misali.
Haɗin kai a mustawan 'yan ƙasa kaga shi ai ba ruwan shi da menene launinka, menene ƙabilanka, meye addininka.
Sosai ƙwarai. Ƙwarai. Sosai.
In dai kai ɗan ƙasa ne, to shikenan kawai.
In kai da ɗan ƙasa ne, ka gani.
To kana buƙatan ka ba da haɗin kai domin ƙasa ta zauna lahiya kuma ya zamanto ta ci gaba.
Sosai. Musamman yanzu wannan abin da ake fama da shi ga ta malam afwan na ta'addancin nan misali a gari akwai Kirista akwai Musulmi.
Na'am. Eh.
Kenan aka ce zai ce to yanzu tunda muna fuskanta ana kawo mana hare-hare, mu zo mu haɗa kai mai wata ƙungiya ko wani kwamiti, duk wanda ya ga misali za a kawo hari ya ba da labari.
Na'am. Ya ba sosan gaske. To kaga an samu halla.
Kaga an haɗa kai. Eh,
Nan wurin kaga haɗin kai yayi amfani.
Eh, sosai a san ta ba.
Ba tare da cewa misali wanga ya bar addinin shi ya shiga cikin na wane ko wane.
Eh, ahsantum. To me yasa amma ɓangaren siyasa suna da wannan waye, amma ɓangaren addini da shi ana ɗare-ɗare.
Eh, shine. Sai kaga ana kara zube. Kan wasu hakikatan bani tsammanin cewa ba su fahimci menene ƙadiyan ba.
To.
Kawai dai son rai ne yake hana su. Suna ganin dai bai yiwuwa a zauna tare da wane.
La hawla quwwata. Ah, eh, la hawla.
Eh, kuma akwai waɗanda hakikatan an ba su shine ko kuma wasu an riga an ba su mashru'i na irin waɗannan ayyuka ɗin.
Wato akwai wani nau'i na hiƙidu ko hassada kenan ko To. Inna lillahi.
Ciki suke ci, ciki suke sha. Saboda haka tsaida shi ma'anan shi tsayawan aikinsu ne.
Ko ya zo shi da kai ne misali ga damiri ne ya zo yana so ya haɗa kai.
Eh, shi ne. Shi ne.
Misali da can sama ta yi wanda suka ba da aikin su bugo waya.
Na'am. Shi ne. Saboda haka abin da aka saba shi za a dakatar da shi.
Mhm.
Kenan zai ci gaba sai inda mai ya ƙare. To wannan tsoron Allah ne kawai zai hidda mutum.
Inna lillahi.
Mutum ya ji tsoron Allah ya koma ma Allah kuma ya san cewa akwai makoma. Amma in ba haka nan ba, da yawa yanzu irin wannan ayyuka za ka samu cewa suna kawo cikas sosan gaske.
Gaskiya ne. Mm-mm. Mm. Lallai akwai haɗari.
To shine.
Allah tausaya mana, Allah kuma ya haɗa kawunan al'ummar musulmi.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Yau malam kuma zama da ya gabata idan ban manta ba kun yi faɗa wata nukuta mai gayan muhimmanci cewa ita wannan al'umma ta musulmi al'umma ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi.
To kai mutum ya ga cewa dama ce zo ya hau mumbari ya ta faɗi abin da ya ga dama na rarraba kawunan musulmi.
Mm. Mm.
Wato Manzon Allah za mu ce zai tuhume shi ranar tashin kiyama idan ya tashi da irin wannan aiki na rarraba kawunan.
Sosan gaske, sosan gaske.
Na'am.
Saboda ya yi ha'inci a cikin addinin manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda shi manzo sallallahu alaihi wa sallam an ce har ƙarshen rayuwan shi yana ambaton al'ummar shi.
Alaihi salam. Na'am. Allahu akbar. Na'am ƙwarai.
Yana ambaton al'ummar shi. Kuma yana da damuwa sosan gaske game da yaya makoma al'ummar shi za ta kasance.
Inna lillahi ya damu da su.
Kuma ya yi sa'ayi sosan gaske na ganin cewa ya bayyana ma al'umma menene za ta yi kar ta rarrabu misali, menene za ta yi kar ta faɗa cikin ɓata.
Allah. Inna lillahi. Eh. Ya Allah.
Ya yi bayani ba a mawaƙif daban-daban.
Ƙwarai.
Amma duk da shi an samu wanda ba su yi aiki da wannan maganan ba. Wasu kuma sun yi aiki da shi.
Inna lillahi.
Kuma ko yanzu haka ne, da yawa wanda suke aiki yau ko da da unwanin tabligin addini ne, amma ba hanyar annabi ba ne sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm. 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 Inna lillahi.
Yanda manzo sallallahu alaihi wa sallam yake yin tabligi ba haka suke yi ba.
Inna sallam. Ya Allah. Inna lillahi.
Tabligin manzo sallallahu alaihi wa sallam tabligi ne na rahama da son mutane da kuma neman shari'a ga mutane da neman cetonsu da tausaya musu.
Alaihi salam. Mhm. Mhm. Inna lillahi. To.
Amma su tabligin su na sa mutane wuta ne da kuma fitanar da su da kore su da neman ɓata su a cikin al'umma da abin da ya kama da haka nan.
Kai. La hawla. Inna lillahi. La hawla quwwata. Akwai matsala. Mm.
Ba ma kama ko kaɗan. Saboda haka lallai mutum ya kasance wanda yake irin wannan abin ya shirya ma yanda zai haɗu da manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk wanda ya yi sa'ayi wurin raba kan al'umman manzo sallallahu alaihi wa sallam to yana da kes.
Mm. Inna lillahi akwai haɗari.
Kuma duk wanda ya kasance abin nan kes ɗin shi da manzo ne sallallahu alaihi wa sallam to yana cikin matsala.
Mhm. Inna lillahi wa inna ilaihi. La hawla quwwata. Allah ya tsare mu.
Saboda haka su shi abin da Ayatollah Sistani ya yi ishara in kun lura farkon abin nan ƙarshen bayanin shi yana cewa fayan bagi li kulli harisin ala rif'atil islam wa ruqiyil muslimin an yabzula ma fi wus'ihi fi sabili at-taqrib bainahum wa at-taqlil min hajmi at-tawatturat an-najima da sauransu.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Mm. Mhm.
Kenan wanda ya kasance yana kwaɗayin wannan ya ga cewa musulunci ya ɗaukaka, musulunci ya ci gaba, to dole ne ya zamanto ya yi sa'ayi ya zuba iya ƙoƙarin shi ganin cewa ya ɗinke al'umma.
Mhm. Yeah. Allahu akbar. Gaskiya.
Na'am, aiki ne mai wahala. Wani zai ce aikin banza ne ake, ina natija?
Eh.
Ba nan ake ba.
Mm. Mhm.
Kai wazifanka ka sauke ko baka sauke ba.
Allah. Eh, mala'iku kuma sun rubuta.
Shi ne. Kai ka yi sa'ayinka, ka zuba iya ƙoƙarinka na ganin cewa al'umma sun haɗa kai, amma hakan bai yiwu ba.
Allahu akbar. Na'am malam. Al'umma sun haɗa kai. Mm. Ba wai yana ne ba.
Saboda, saboda wasu dalilai da sauransu.
Mhm.
Saboda haka kai ka hita wannan janibin.
Allah. Mm.
Amma shi wanda kun bai yi komi ba, Kawai shi ya ɗauka cewa ai kawai ya san cewa ba za a kai ga natija ba.
Kuma yana ganin ba.
Kuma menene madogaran shi ko abin da ya kamata, amma bai yi wani sa'ayi ba.
Ya Allah.
Bai yi wani sa'ayi ba. Saboda haka shi wanda dole zai zamanto kenan ya bambanta da wanda yake kwaɗayin al'umman manzo ta zamanto ta haɗa kai, da wanda shi kuma yana ganin cewa shi baya da wannan kwaɗayi din, saboda yana ganin haka ɗin ba zai bata lokaci na sauransu.
Ta haɗa.
Ba su zamanto ɗaya ba a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Saboda shi kan kanshi manzo sallallahu alaihi wasallam ya so shiriyan da yawa daga cikin bayan Allah subhanahu wataala.
Ƙwarai sosai.
Allah ta'ala ce innaka la tahdi man ahbabta.
Bambanta ƙwarai sosai.
To saboda haka ya kasance yana da abin nan, yana da kwaɗayi mai tsanani sosan gaske wurin ganin cewa ya shirya da mutane.
Tuni irin wannan da'awa malam ta kore mutane da nuna kawai inda kawai yanci manzo Allah shi rahama ne.
Shi ne kamar ba da'awa bil aks ne tamaman.
Kenan bil akasi ne. Wato
Su saboda shi waɗanda ma ya tabbata
manzo inda shi ne ma'aunin mutum. Mhm.
su suna da munafukai a cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suna da yawa waɗanda Allah ma ya ce la ta'lamuhum.
Na alaihi. Ƙwarai ƙwarai sosai. Sosai.
Manzo bai san su ba.
Ƙwarai haka yake.
Akwai kuma wanda an san su.
Mhm.
Akwai wanda sun yi aika aika kuma manzo ya gan su amma ya ƙyale su.
Sosai. Allahu akbar. Na'am, manzo bai hau munbari ba ya caccaka su ko kuma ya ce a kore su cikin jama'a ko a tsane su.
Shi ne ko misali a kore su ko abin kawai dai an dai bari kawai tana iya yiwa mutane ya shiru misali.
Ta yi gyara. Na'am Allah.
Kamar misali sallah ma ko wanda annabi ya san cewa munafiki ne, amma misali ya zo
Ƙwarai, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabr. Mhm.
ɗaya daga cikin sahabban shi ya ja rigan shi ma cewa ya za ka yi sallah alhali ce za ni yi sallah kan shi saboda Allah ta'ala ya bani zaɓi.
Ya ja manzo ya Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah inna lillahi aw lam tastaghfir lahum.
Astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum.
Mhm.
Yace in har zai
In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir lahum.
shine in ya san cewa Allah zai gafarta masu in yayi fiye da 70 zai yi.
Allah.
Wannan matuƙan rahama da kwaɗayin ganin cewa mutum duk yanda yake ganin cewa bai halaka ba.
Wa Allah mutum bai hallaka ba.
Wannan haka shine siffan da'i wanda zai kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Kuma malam in ban manta ba akwai wasu hadisai wanda suke nuni cewa ko daga manzo sallallahu alaihi wasallam da a'imma cewa an umarce mu mu ba mutane labari ko kuma yi magana bisa mutane ƙwaƙwalansu, ma'ana gwargwadon hankalinsu, kai ya zama to na'am.
Shine. Mm. Mm. Sosai. Saboda ka a fitine su. Shine saboda in kai magana da mutum ba mustawan hankalin shi ba za ka fitine shi. Kuma bai kamata ka fitine shi ba.
Inna lillahi. Ƙwarai.
Saboda haka duk wanda ya fitine wani musulmi to wannan haƙƙin wannan musulmi yana kan shi.
Ah, yayi sanadin
Wanda ya karya wani mumini dole ya ɗora shi.
inna lillahi wa inna haka kalla. Karya nan wace iri ake nufi kenan?
Da ma'anan shi
Karya wagga ta ƙashi ko
karya wanda yake ma'anawiyan shine ainihin watan ƙarfin bayanin.
akar mukalla inna lillahi. Mhm. Inna lillahi.
Saboda haka duk ya zamanto mutum ka yi abin da zai sa ya sare daga addini ko ya fice daga addini, to lallai
Eh. Inna lillahi.
lazim ne ya zamanto ka maido shi.
Ah, la hawla quwwata illa billah. Ah, in kai sanadiyan mutane inna lillahi.
Saboda, duk kowane mutum da ka gani yana kan wata mustawa na imani.
Ya Allah.
Ba za ka rena mustawan mutum ba saboda kai kana ganin naka ya hi shi.
Eh. Allahu akbar.
Za ka kama hannun shi yauwa ka gani.
Fala tuzakku anfusakum kenan nan za ta aiki akar makalla.
Saboda haka za ka kama hannun shi shi ma ya ɗago. Ba ka ƙara kore shi ba misali.
Inna lillahi. Ka tunkuɗa ya can.
In ka lura duk koyarwa na addinin musulunci akan wannan asasi ne.
Kai akan tausayi ne gaskiya.
Misali kan nasiha, me yasa ya zo cikin ruwayoyi kan cewa wanda man nasaha akhahu sirran faqad zanahu, haka ya zo.
Mhm. Eh. Eh. Eh ƙwarai. Sosai haka yake malam. Ƙwarai.
Ko?
Allahu akbar.
Saboda wannan yana taimaka mai ne ai ya karɓi nasiha.
Sosai an eh ƙwarai zai ga cewa ana so ya mhm.
Kenan ka zamanto ka sa mutumin cikin wani jawi wanda zai taimaka mai ya samu shiriya kuma ya tsira.
Allah. Sosai.
Ba kai da kanka ba ka aza shi kan wani yanayi wanda zai sa ya halaka misali.
Inna Allahu akbar. Ko ma akwai isharar da za ka mishi ya fahimta duk in ka yi wannan to haƙiƙa abin zai
Shine, shine. Na'am. Shine. To shi yasa jagoranci na addinin musulunci zamanto ana kiran sun ɗauke shi da sunan abin nan ubuwa ce amma ma'anawiya.
Na'am.
Uba ne amma na ma'anawi.
Uba ne eh ma'anawi.
Shi kuma uba baya son abin da ya halaka.
Ya ce wani ɗan ya Ko ya kore shi ya ce wanga ɗan nau tai ka bani wuri.
Shi ne. Ta kowane hali zai ƙoƙarin ganin cewa
Allah ya yi sosai.
Shi ne.
Wani lokaci ma malam ana samun sai ga cewa wanda ma cikin 'ya'yan uba ne, sai ga wanda aka ga cewa in ma yana baɗala, sai ga ana cewa uban ya yi san shi.
Shi ne.
Su wanda suke su suna ganin alhamdulillah.
Na'am.
Sai ga cewa su suna damuwa kuma da wannan.
Shi ne.
Allah
To irin haka ya kamata ya zamanto mutum a babin ma'anawiya ta zamanto haka.
Allah Allah. To malam, muna godiya sosai. Insha Allah.
Insha Allah.
Allah ya biya.
Allah ta'ala amfanar da mu.
Ana mana isharar lokacin tafiya hutu ya.
Insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi. Da zarar mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawowa, muna fatan kuna kusa domin turo saƙuna da ɓangarori daban-daban na rubutu ne ko na sauti ta hanyar WhatsApp ko kuma kira na kai tsaye insha Allah. Duka idan kun ya iso wajen mu za mu karanta insha Allah. To insha Allah malam, bari mu dawo wajen ku domin ci gaba ko kuma nasiha da kuke yi mana cewa akan masu kira ko kuma mu ce malamai su ji tsoron Allah za mu ci akan cewa a tausaya ma ita wannan al'umma, ba kowane abu ne idan an kama sifika ake faɗi. To wannan irin wannan yanayi da ake ciki akramakallah, ban san ƙarin kiran da za ku yi ba kenan insha Allah.
Sosai. Ba shakka yanayin da al'umma take ciki kowa ya sani. Kuma wajabcin haɗin kai kowa na idrakin shi. Kuma a yau ina ganin malamai sun yi kowa idrakin wannan ƙadiyya. Saboda yanda aka rarrabu kuma aka nisanci juna ta yanda ba a iya samun mawƙifi guda.
La hawla wala quwwata.
Da wannan cewa wannan shine mawƙifi na musulmi misali na ƙasa kaza ko na ƙasashe kaza. Za ka samu kowa yana magana ne da sunan ko ƙungiyar shi ko ɓangaren shi ko abin da ya kama da haka.
To.
Saboda haka su sun yi kowa idrakin cewa lazim ne zamanto an samu haɗin kai kuma an wahada ainihin watan kalma kuma an wahada mawqif. Saboda haka ya zamanto kenan nauyi a kansu. Kamar yadda malamai na ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam suke yin sa'ayi wurin ganin cewa sun kwaɗaita ma musulmi wannan janibin su fahimci kuma wannan ɓangaren kuma a haɗa kai. Haka ya kamata sauran malamai su ma zamanto su ma sun taimaka na sauran makarantu na ganin cewa an tausaya ma wannan al'umma kuma an cece wannan al'umma.
A kama hannun juna. Na'am.
Na ganin cewa an samu mawƙifi guda na musulunci, na ganin cewa ana iya tsayawa wurin fuskantar maƙiya wanda su ba su bambanta tsakanin musulmi.
Na'am.
Wannan wazifa ne mai girma sosan gaske, mas'uliya ce mai girma akan su malamai na addinin musulunci na makarantu daban-daban wurin waye ma al'umma kai. Kuma wannan ba shakka zai zamanto kenan ta hanyar ɗabbaka koyarwa na addinin musulunci. Ba kawai zamanto ba a mustawan shi'ar ana magana amma kuma aikace wani abu daban ake aikata wanda kuma yake nuna rarrabuwa da kuma ɓaraka tsakanin al'ummar musulmi. Kenan wajibi ne zamanto kenan al'umma ta fahimci haɗarin da yake kewaye da ita kuma da irin asaran da za ta iya zamanto kenan ta fuskanta idan ya zamanto kenan ta ci gaba da zama a cikin wannan yanayi na rarrabuwa da kuma nisantan ainihin watan tunani na haɗin kai.
Na'am. Na'am.
Ɗazu mun so mu zamanto kenan mun karanta bayani na Al-Imam Al-Khomeini
Na'am. Rahmatullahi alayhi.
rahmatullah ta'ala alaihi, wanda shi ma yana ishara wanda game da abin da ya shafi haɗin kai, kuma ba shakka shi yana da daur sosan gaske, ya ba da gudunmawa sosan gaske wurin ganin cewa al'ummar musulmi sun haɗu.
Na'am. Allah.
Amma mafi yawan bayanansa za ka samu cewa yana tarkizi ne akan musulunci, akan izzan musulunci, akan ɗaukakan musulunci, musamman tun bayan juyin juya hali na ainihin watan musulunci na Iran wanda shi Al-Imam Al-Khomeini ƙuddisa sirruhu ya jagoranta.
Na'am.
Ya zamanto kenan maƙiya sun yi ƙoƙarin ganin cewa duniyar musulunci ba su goyi bayan wannan juyin juya hali ɗin ba.
To.
Kuma sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun samar da wata baraka tsakanin musulmi shine
Wato wannan asasin a fara ƙiyayya da wannan juyi kenan ƙasashen maƙiya ne.
Sosan gaske.
Na'am.
Saboda ganin cewa kaman wani motsi ne wanda yanzu zai kai zuwa da a ce misali khitab ɗin Imam Khomeini rahmatullah ta'ala alaihi da ya kasance wani khitab ne wanda yake ta'ifi misali da kuma khitab ne na karahiya. To da ba ruwansu, za su ce hakan ne yayi daidai. Za su ma taimaka wurin ganin cewa hakan ya haɓaka don sun san ba zai kai ga natija ba.
Na malam, afwan, ana ce akwai wani malami su mallai. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alo, salamu alaikum malami, barkamu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da fatan za a ɗaga sauti sosai insha Allah, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, muna jin ka.
Wa rahmatullah.
Bismillah.
Ina jin ku, ina jin ku.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, muna jin ka, bismillah, ku ci gaba da magana.
Assalamu alaikum.
Ya Allah. Alaikum assalam. Malami, to muna fatan za a ci gaba da magana ɗin, kuma muna fatan da Allah idan an kira ya zama an ɗaga sauti sosai.
Ina muku fatan alheri, ina gaida malam da mai gabatarwa, ina fatan alheri, Allah ya sa a tashi lafiya.
Duk da yake To ilahi amin, muna godiya sosai.
Ya Rab. Muna gaida kuma na muku fatan alkhairi.
Ya Allah.
Masha Allah.
Insha Allah. To muna godiya sosai. Ban san ko matsalar network ɗin ba ce.
Tana yawa.
Insha Allah. To muna fatan da insha Allah za a ci gaba da kwatanta insha Allah. Na mana kuna magana.
Na'am. Saboda haka su suna ganin cewa in har ya zamanto bayanin da shi Imam yake yana magana haɗin kan musulmi ne. Sannan suna gudun kuma shine suna gudun kuma kar ƙasashen musulmi.
Kenan ya su ya Kamar da Qur'ani yake cewa ayyuhal ladzina amanu.
Yawwa.
Kenan cikin gida.
Shine kada ya zamanto wannan juyin juya hali ya yi tasiri a cikin sauran ƙasashe na musulmi. Kenan hanyar da za su bi su karya wannan tasirin shine su haifar da baraka.
Aka sa hijab.
Shine ce to ai su waɗannan misali musuluncin da suke ba irin naku ba ne.
So eh.
Ai suna ma kaza, suna ma kaza, suna ma kaza.
Allah inna suna da Qur'ani.
In kun lura duk wannan lokacin ne aka mafi yawan littattafan da aka rubuta na haifar da fitina tsakanin Shi'a sunna wannan lokacin nan ne.
suna da suna kaza, suna kaza. A tun daga wancan lokacin ne.
Aka bunƙasa wannan abin sosai wannan.
Inna lillahi.
Saboda ya zamanto an haddasa. Saboda haka shi ya bi hanyoyi da yawa na ganin cewa ya haɗa kan musulmi. Daga ciki misali abin nan makon haɗin kai da ake kowane shekara Watan Maulidi sa'ayin shi ne.
Da aka asasa na watan Maulidi.
Hakanan kuma
Na'am. Malam afwan, ana cewa akwai wani malami su mallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Sunana Bashir Musa.
Barkan mu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya, da wa muke tare?
Ina gaida Malam mai jawabi da kuma mai gabatarwa.
To muna jin ku, muna godiya sosai.
Ina muku fatan alheri. Allah ya ƙara hasken makaranta.
To ilahi amin.
Sanya mu cikin ceton mu da iyalan gidan shi tsarkaka.
Ilahi amin. To muna godiya insha Allah.
Masha Allah.
To insha Allah muna godiya sosai wannan malam mai kira. Nan malam muna jin ku.
Na'am. Saboda haka su suna ganin cewa yadda za su yi zamanto kenan sun sa katanga tsakanin sauran al'umma musulmi da kuma tsarin sabon tsarin da ya kawo.
Tun wancan lokacin ne aka buɗe wannan page ko safaha.
tun a wannan lokaci ne. Shi ne. Na'am. Sannan gudunmawan da Imam Khomeini ya ba da wurin ganin cewa al'umma musulmi sun ɗinke, sun zama abu guda, kalmansu ya zamanto ɗaya, mawkifinsu ya zamanto ɗaya wurin fuskantar maƙiyansu. Sai suna da yawa sosan gaske wanda muke gani yanzu ma ƙarshen jagorancin Ayatollah Khamenei wannan tunanin ya ci gaba kuma yana ƙara bunƙasa.
Ilahi.
To saboda haka ba su son wannan magana na haɗin kan musulmi. Suna ganin shi barazana ne wurin muwajahan dun kwaɗayinsu da kuma haimanar da suke son zamanto sun haifar da ita a ƙasashen musulmi.
Na mala ana cewa akwai malami su wallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malami, barkamu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum. Ana jina?
Ya Allah.
Da fatan za a ci gaba da magana, muna jin ku.
Zahraddin, ina kira daga garin Lagos.
Ya Allah, Malam Zahraddin, muna maka fatan alkhairi.
Ina barka da zuwa wannan filin mai albarka tare da Yayin Sayyida Zahra alaiha salam, masu sauraro da mai gabatarwa gaba ɗaya.
Barkan mu baki ɗaya insha Allah. To muna godiya sosai insha Allah, Malam ina jin.
A jiya na zo na ɗan latti ne, ban ji farkon ba, amma na ɗan tsinkaya na ji ana maganan haɗin kai ne.
Mhm, ƙwarai.
Malam ya ba da misalai akan abin da Imam Khomeini ya asasa na haɗin kan musulmai.
Ya Allah, da yake magana sai zama kamar ba ta ita sosai.
Akramakallah, wannan mu mutanen da suke masu wannan mazhabi na Ahlul Baiti, kusan ba mu da matsala da dukkan al'ummai. Al'ummai suke da matsala da mu a koyaushe. Inda wannan
Malam Zahraddin.
Na'am, ba a jina?
Yau wato alhamdulillah, yanzu magana ta yi to muna jin ka yanzu.
Na'am, ana jina yanzu?
Na'am.
Mhm. Muna ji.
Na ce to za mu
Ya Allah.
San a mu ba mu da matsala da kowa, ba mu da matsala da kowa da haɗin kai su al'ummai.
Magana yayin kiwa take ba ma shi sosai.
Wannan shine irin da Ibrahim yake kira shekara da shekaru akan a zuwa haɗa kai da al'umma amma tsaya kan abin da ya zama na kowa yana buƙata musamman a rayuwa irin ta Najeriya. To wanda a kwanakin baya su wayancin mutanen da ba sa samun kai a musulmai sai suka tara wani taro a Kaduna, wasu ɓangarori ba tare da sun gayyaci ɓangaren mabiya Ahlul Bait ba. Kuma su wani manufar tasu a kai suna da wani wata siyasa ce ba ta haɗin kai ba ce ta musulmai gaba ɗaya.
Gashi yana jawabi amma magana ta kasa.
Wanda a kwanan ma na ga akwai Professor Makari da Sheikh Nura sun kai wa Sheikh Zaki ziyara, to su ma sun fito suna ta maganganu cewa haɗa kai wannan ba haɗa kai da ba su haɗa kai da yan Shi'a wanda waye da sauransu. To ala halin wannan dai shine babban su wancan su ne matsala a cikin musulmai a Najeriya da a yanzu. Wannan ɓangaren su ne suke da matsala a gurin haɗin kan musulmai a Najeriya. To muna fatan dai malam suna saurara, akwai mu da yawa masu saurara wannan shirin da ake a cikin su. Malam ya ƙara kiran cewa kan su yi haƙuri su ajiye wannan gabar da suka ɗauka da sauran abubuwan da suka ɗauka a tare da mutanen da suke bin mazhabin Ahlul Bait.
Ya Allah. Jawabin ni ban ji shi sosai ba gaskiya. Malam Zahraddin, afuwan, ko za a me yake cewa?
Na ɗan ji bayanan da ya yi.
Allah mai da malam gida lafiya.
Na'am.
Insha Allah.
Allah mai da gida Allah mai da malam gida lafiya.
Ban san matsalar ɗin ko da ina ne.
Ba na jin maganar naku sosai, ta ɗan ɗauke.
Insha Allah malam, ban san ko kun fahimci wani abu ba.
Eh, na ɗan na fahimci sashen bayanan da ya yi.
Yauwa. Na'am, to muna godiya sosai insha Allah. Allah biya Malam Zahraddin daga Lagos, tarayyar Najeriya. Na'am malam.
Yana ishara game da haɗin kan musulmi. Akan cewa galiban mu ɓangaren mu ba a samun matsala, ba mu ne matsala ba.
Eh.
Musamman yana magana game da abin da yake faruwa misali a Nijeriya. Irin sa'ayin da ake yi wurin ganin cewa an haɗa kai.
Eh, na'am.
Ana cewa misali irin tarukan da ake, kuna ganin taron da aka yi ko Kaduna?
Eh, na Usubu Wahada.
Yawa, to ba a gayyace mabiya Ahlul Bait ba.
Mhm. Mhm, mhm.
Kaga kenan su suna ganin kenan wata haɗin kai dai ne, amma haɗin kai ake magana amma dai da wata manuha.
Eh. To.
Saboda ana magana haɗin kai dole kenan duk wanda yake musulmi ya kamata in taro ne za a yi zamanto an gayyace shi da sauransu.
Mhm. An janyo shi, eh. Mhm. Na'am, ahsantum malam, kun fahimci bayanin.
To haka nan kama akwai wasu malamai wanda suka ziyarci,
Mhm. Mhm.
kamar wasu malamai sun ziyarci sashen wasu, wasu malamai sun ziyarci wasu.
Aha. Na'am, eh. Mhm.
To su ma sauran sun ziyarci wasu, ya ayyana wasu malamai ban ji da kyau ba. Amma dai yana ishara kan cewa kamar su ba su yarda da wannan ziyara ɗin ba.
Eh. Mhm.
Suna ganin kamar sashen wasu wanda suka ziyarci wasu maluma wannan ba bai cikin ahdaf ɗin haɗin kai.
Mhm.
Saboda haka yana ganin kamar su ina jin mabiya makaranta na Ibn Taymiyyah su ne matsalan haɗin kai.
Mm. To.
So ta ɓangaren su ake samun matsala. Kamar kenan na fahimta su suke tashkhisi.
Aha, eh.
Misali wani aiki ne ma'anan shi haɗin kai ne, wani aiki ne ma'anan shi ba haɗin kai ba.
Na'am. Aha. Na gane gata malam. Mhm.
Kenan su in kamar misali mu abin da za mu gani an samu wasu malamai sun ziyarci wasu malamai.
Zahirin wannan aiki sa'ayi ne domin haɗin kan musulmi.
Sa'ayi ne, abu ne ko mai kyau.
To su suna iya cewa wannan ba haɗin kai ba ne saboda ba su yarda da wannan malamin da aka ziyarta misali.
A ya Allah. To hawan da sai su an ziyarce su kenan.
Misali. To saboda haka shine saboda haka yana ganin su kenan su ne matsala.
To
Daga gare su ake samun matsala. Kuma ba shakka haka ne bayanin da ya yi zuwa haddi.
na'am, ahsanta. Kawai in na fahimci maganar naku, kamar su ne dai kamar ke kawo tarnaƙi wajen haɗin kan al'ummar musulmi a ƙasashe daban-daban in mun ƙara faɗaɗa abun.
Shine. To kuma dama shine kaman bayanin da muka yi sosai muka faɗaɗa ko ina tunda fikira ce ai.
Mhm. Eh. Mhm.
Makaranta ta Ibn Taymiyyah wadda Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo ya raya, wanda yanzu suke rawajawa kuma suka ƙwace wannan suna na Ahlus Sunna, suna ganin su ne ma Ahlus Sunna wal Jama'a na haƙiƙa.
Eh. Mhm. Eh, na'am.
Alhali su tsiraru ne a cikinsu.
Mhm, mhm.
To hakikatan su ne suke kawo matsala cikin bahasin haɗin kai.
Mm.
Wannan magana haka take, wannan isharan da yayi, kuma suna buƙatan su koma cikin hayyacinsu domin su fahimci cewa musulunci ne ake nufi, ba wai wani maslahan wani ba ko wata ƙungiya.
To Allah ya tsare. Mm. To Allah ya sa su fahimta insha Allah. Eh, tunda maslaha ta gaba ɗaya ake. Na'am mana, ahsanta.
Shine.
Muna fata za su falka kuma za su tunda kamar malam in ban manta ba, kamar watanni da suka gabata lokacin da aka samu wannan yaƙi ɗin nan na kwana 12, wasu da yawa kamar an yaye musu hijabi, za mu ce alhamdulillah sun fahimci haƙiƙa daga cikinsu ɗin ma na cewa su ba suna ma'ana kallon aƙida ba ne, a'a su suna kallon musulunci ne gabaki ɗaya.
Sosai. Na'am. Sosai wasu daga cikinsu sun yi insafi wannan janibin sosan gaske.
Na'am, eh.
Kuma janibin mawƙifi ne wanda ya cancanta a yaba musu wannan ɓangaren.
Allah gaskiya wannan ba ƙaramin.
Kuma ya kamata sauran su yi koyi da su.
Na'am, ahsantum malam.
Saboda ya zamanto mutum ya zama yana da insafi.
Musulmi kuma an kusanci juna an faɗi yani a sada zumunci.
Shine sosan gaske.
Mhm.
Kasancewa wani lokaci ne ya kamata ya zamanto kenan ka goyi bayan ɗan uwanka musulmi.
Allah ko da ma akwai saɓani tsakanin.
Shine ko da akwai saɓani.
Na'am, ahsantum malam.
Lokacin da maƙiyi yake fuskantar musulunci baki ɗaya, shi ba ma yana maganan wai wata mazhaba ce ko wata aƙida, musulunci ne yake fuskanta.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
Kuma bai farraƙawa tsakanin wani musulmin ne, na wace ƙasa ne.
Mhm. Eh.
Saboda ya kamata lokacin abun irin wannan lokacin ya kamata ya zamanto kenan mutum ya yi insafi, ya kalli maslaha amma ta musulunci, ya zamanto ya goyi bayan musulmi.
Musulunci ake gani. Allah. Na'am malam. Allah. Na'am malam.
Wannan shine mawƙifi ne sosai.
Mallam akwai wani matsala da ake fuskanta gare ta shine wani lokaci sai duk da yake na'am musulmi dai an samu kamar wannan rarraba ɗin, amma akwai wanda suke su har yanzu ba su ba kansu unwani ba, misali su yi mu 'yan kaza ne. Amma su musulmi ne, suna sallah suna azumi. Illa iyaka wa yanzu kamar an za mu ce an kakkasa kashi kashi, gida gida, misali wannan za su ce shi wasu sun ba da unwani wasu ba su ba da ba.
Na'am.
To wannan shi ya yake ne?
To shi kowa da kowane sun yarda su ba kansu wani wane.
Eh na'am, wasu kuma ba su ba da ba.
Wasu kuma ba su yarda ba.
Eh.
Amma duk da shi kuma za a ƙirƙiri wani unwani a laƙa musu.
Eh, Hassan da ana samun haka nan.
Saboda su dama da mutum yana nuhin yayi wani abu saboda haka zai yi ne kawai.
Mm.
Abin da aka sani dai kawai kowa musulmi ne. A ƙarshe kowa musulmi ne.
Musulmi da shi Ahsanta. Eh, eh.
Kuma musuluncin nan shine kowa yake so kuma shine kowa yake alfahari da shi.
Mhm, mhm, mhm. Eh.
To kuma wannan shine ya kamata ya zamanto suna na asali wanda kowa yake ji da shi.
Ahsanta. Eh.
Kuma zai iya haɗa kan musulmi baki ɗaya.
Mm. Insha Allah.
Idan an ce musulmi kenan wani ba zai ce a ɗan kaza ne ba ake nufi.
Ni kenan eh, ko kuma ni ake nufi akramakallah.
Eh shine. To shine. To ko bayan da muke game da Imam Al-Khomeini mun ishara kan cewa shi mafi yawan khitab ɗin shi zaka ji yana maganan musulunci.
Ahsantum malam. Mhm. Allah. Musulmi Allah.
Saboda yana son ya tarkizi wannan janibin kan cewa musulmi su
Gaskiya ne malam. Wanda kuma kamar yadda kuka faɗi waccan ibara cewa ko da yaushe ana so a ta shigowa ne.
shine
Ba ana kai kana kora.
sosan gaske ba ya zamanto ba kawai ana tsuke da'iran. Shi da'ira ce wadda take tana yalwata.
Akramakallah. Mhm.
Kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da yawan wannan al'umma.
Allah alisa. Ahsantum ƙwarai. Sosai.
Saboda haka ya zamanto yawa ne mai fa'ida kuma mai albarka.
Hadisai ga sana. Ahsantum malam. Wallahi.
Kuma ya zamanto mutum yana da nashi gudunmawa wanda ya ba da wurin ganin cewa wannan da'ira ɗin ta yi yalwa ba ta tsuke ba.
Mm. Ta ƙara yalwata. Ahsantum malam. Malam ana mana ishara lokacin tafiya na ɗaya tabarmar shiri yayi ko zan ɗan karanta mana wani saƙon da suka ɗan shigo mana insha Allah.
Assalamu To khairan insha Allah. To bismillah, bismillah za su bari.
Shi wannan mai saƙon yake cewa barkanku da wannan lokaci. Yaya kuke? Allah ya ƙara wa alwilaya girma da ɗaukaka.
To ilahi amin.
Ilahi amin.
Wannan kyakkyawar addu'a ce, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai wannan mai saƙo na gaba ke cewa dan Allah ina so a saka ni a group ɗin Alwilaya. To insha Allah masu kula da wannan ɓangare za su saka ka a cikin wannan. Gashi kuma ana cewa lokaci ya yi halin sa malam.
Insha Allah.
Malam, muna godiya sosai da lokacin da muka ɗauka.
Godiya khairan insha Allah.
Da fatan Allah ya kai malam gida Insha Allah.
Tare da ku insha Allah.
To insha Allah masu kallo, a nan za mu yi ban kwana da ku a madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.